بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الوهاب الذي خلق الأسباب وقدر المقادير، فما شاء كان وما لم يشاء لم يكن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرئة من النفاق والارتياب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المنعم عليه بأفضل كتاب، صلى الله عليه وعلى آله والأصحاب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci sake haɗuwarmu a wannan masallacin na sunna, masallacin da aka wa take da ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Abi Waqqas, da yake wannan unguwa ta Mabera, bakin garkar babanmu former SSG Alhaji Sahabi Isa Gada. Allah ya ƙara ma rayuwarsa da tamu albarka, da sauran 'yan uwa, musamman kwamitin wannan masallaci da suke ta ba mu goyon baya a duk lokacin da muka zo. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna tare da shugaban wannan kwamiti na da'awa, a Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Muna tare da malam a halin yanzu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wadata malam da cash. Ya ku 'yan uwa da iyaye masu albarka, yau muhadaran mu ko nasiha mu, maudu'in ta shine haƙƙin Allah akan bayinsa da muhimmancin tauhidi. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi na gaskiya. Tauhidi shine farkon abun da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta ma bayi. Abun da Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu don shi, mu mutane da aljanu, Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ne saboda muhimmanci da hikima guda na a kaɗaita shi da bauta. Wadda wannan tauhidin shine samun nasara duniya, shine samun nasara a barzahu, shine samun nasara kuma a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Tauhidi shine babbar sa'ada da ke sa ɗan adam ya samu aljanna, shine makullin da ake shiga aljanna da shi. Don haka tauhidi muhimmancinsa yana da yawa ƙwarai da gaske. Duk abin da za mu faɗa sai dai mu faɗi kaɗan daga cikin abin da malamai suka faɗa. Amma tauhidi shine sanadiyar da Allah maɗaukakin sarki ya halicci duniyar mu baki ɗaya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin ɗan adam da jinsin aljani ba a nan duniya face saboda hikima guda, ita ce kaɗaita Allah da bauta. Wannan ibada ita muka zo yi a duniya. Ba abun da ya kawo mu a duniya. Allah bai kawo mu duniya don mu yi abun da muka ga dama ba. A'a, ya kawo mu ne nan duniya domin mu kaɗaita shi da bauta. Sai ya hore muna ababen da za su taimaka muna domin mu bauta masa. Don haka duk abin da ka gani a nan duniya, Allah ya hore ma ɗan adam shi ne domin ya taimaka mai ya yi amfani da shi wurin biyayya, wurin kaɗaita Allah da bauta. Allah ka ba mu ikon kaɗaita ka da bauta. Shi yasa tun a Fatiha, idan muka na karatun Fatiha, za mu kai ga inda Allah yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka me nasta'in. Kai kaɗai ya Allah, kai kaɗai muke kaɗaitawa da bauta, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya halicce mu, domin mutane sun kasu kashe huɗu. Akwai wanda yana bautar Allah, amma kuma ba Allah kaɗai yake bauta ma ba. Allah ka tsare mu. Akwai wanda yana bautar Allah kuma bai taimakon Allah, bai neman taimakon Allah. Yana bauta ma Allah, amma idan wata buƙata ta taso masa sai ya je neman ta ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Akwai wanda yana neman taimakon Allah, amma kuma bai kaɗaita Allah da bauta. Kaga kafirai kenan ko? Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikuna. To akwai waɗanda suna neman taimakon Allah idan tsanani ko jarabawa ya same su, amma idan Allah ya kuranye musu wannan damuwar, ya kuranye musu wannan damuwar da suke ciki, suka dawo cikin hayyacinsu, damuwar ta kau, matsalar ta kau, Sai su koma suna shirka da Allah. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku ‘yan uwa da iyaye masu albarka, umarni na farko a cikin Alkur'ani shine tauhidi. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Baqara yake cewa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum, ku kadaita Allah da bauta. Wannan shine silar da Allah maɗaukakin sarki yasa ya kawo mu duniya. Hikimar da Allah ya sa ya kawo mu duniya kenan, mu kadaita Allah da bauta. Duk abin da ibada ne, wallahi ba zai amfane ka ba sai akwai tauhidi. Da sallah, da azumi, da zakka, da aikin haji, da umra, da sadar da zumunci, da kiyaye haƙƙin iyaye, da kyautata ma maƙwabtaka, da mu'amala mai kyawu, da kyawawan ɗabi'u, da sadaka da kyauta, duk ba za su amfani mai yin su ba wallahi matuƙar babu tauhidi. Allah ka gafarta muna. Don haka tauhidi shine babban sila ke sa ɗan adam ya samu tsira a duniya da lahira. Allah ka tsallakar da mu. Kuma tauhidin nan shi ya kamata ko da yaushe mu rinka duba zukatanmu, ya alaƙan mu take da Allah. Duk ibadar da kai ba don Allah ba, wala ba ta da amfani. Duk abun da kai ba don neman yardar Allah ba, wallahi ba ta da amfani. Ibada ba za ta zama karɓaɓɓiya ba sai ka yi ta khalisan lillah, ka yi ta don neman yardar Allah kaɗai. Sannan sai ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Don haka duk wanda yake fata ko yake tsoron haɗuwa da ubangijinsa, to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagari. Me ake kira aiki nagari? Aikin da Allah ya saka kuma ka yi shi don shi, sannan ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin nan. To idan ka yi aiki don Allah kuma Allah ya saka kuma kai yadda manzon Allah ya karantar, to aikinka ana kyautata zaton ya zama karɓaɓɓe. Allah ka karɓa mana baki ɗaya. Don haka duk wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya, to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagari. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, wala yushrik ahadan, kada ya tarayya da kowa bi ibadati rabbi a cikin bautar ubangijinsa. Don haka ibadar da ake wa Allah ba a wa kowa sai shi kadai. Shi yasa duk abin da ake kira ibada to ba a wa kowa sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Babu mai iya yi ma sai wa? Sai Allah. Don haka ka yadda da wannan. Don haka Allah ya faɗa cewa mu bauta masa shi kaɗai. Dalili shine ya halicce mu. Hikima ta farko ta Allah, shi ya halicce mu. Wanda ya halicce mu ya cancanta mu bauta mai ko bai cancanta ba? Ya cancanta mu bauta mai. Ba mu kaɗai ba, wallazina min qablikum, har waɗanda suka zo gabanin mu. Ai an yi lokacin da babu mu. Ni yanzu nan da an cire shekara 35 ba a ban labari na. An yi lokacin da babu mu, yanzu ga mu. Don haka Allah shi ya halicci wa'ancan kuma shi ya halicce mu. Ba don komai ba Allah ce la'allakum tattaquna, domin ku samu takawa. Kenan tauhidi na sa a samu me? A samu takawa. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi khalisi. Sai Allah ya ci gaba bayani dalilin da ke nunawa don ka gano Allah shi ne ya fi cancanta a kaɗaita shi da bauta. Sai ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Shi ne Allah nan da ya halicce ku har yanzu, shi ne wanda ya sanya muku ƙasa ta kasance shimfiɗaɗɗiya. Allah shi ya wannan, wani iko sai Allah. Ka duba ka ga ƙasa da take. Da Allah ya halicci ƙasa ya shimfiɗa ta, ya sa duwatsu suka kafe ta, sai ka zo ka yi gina hankalinka kwance, ka zo ka yi duk abin da kake yi ba ta rawa. Allah ya ce shi ne ya sanya muku ƙasa ta kasance haka. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Allah ya ce was samaa bina'an. Allah shi ne ya gina sama, shi ya sanya Sama ta zama kamar rufi gare mu, ga ta nan ta zama kamar rumfa, amma wadda ba ta da me, ba ta da gimshiki. Saboda shi Allah gwani ne a cikin halittunsa. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah hawa yau shine ya saukar muku ruwa daga sama. Da ya saukar da ruwan nan daga sama, Allah ya ce fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar da tsirrai gare ku, ‘ya'yan itace, domin su kasance arziki gare ku, in ji Allah. Duk wannan aikin waye? Yanzu duk wanda ya yi wannan ya cancanta a bauta mai ko bai cancanta ba? Allah ka ba mu ikon kaɗe ta da bauta. Shi yasa a cikin Suratu Ghafir Allah yake cewa Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dhalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Allah ya ce shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama tabbatacciya, ba ta rawa da mu. Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan. Allah ya ce was samaa bina'an, ya sanya ƙasa, ya sanya sama ta kasance rumfa gare mu, ga ta nan rumfa ta rufe mu, amma rumfa kuma gini irin na Allah mai ban sha'awa, wanda ciki akwai hikima a ciki ƙwarai da gaske, saboda girman Allah da buwayarsa. Wai don me Allah duk yayi wannan? Don ya nuna muna shine ya fi cancanta a kaɗaita da bauta. Da ya halicci ƙasa ba wanda ya kama mishi, da ya halicci sama ba wanda ya kama mishi. Don haka shi Allah shi ya fi cancanta a kaɗaita da bauta. Allah ka ba mu ikon kaɗaita ka da bauta. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wassama a bina'an, sannan wasawwarakum. Allah shi ne ya suranta halittunku. Ka duba ka ga yadda Allah ya suranta halittunmu, ya kyautata ta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙawata halittar ɗan adam. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ka duba ka ga yanzu yadda Allah ya halicce ka, ya maka idanu guda biyu da hanci. Idanun yanzu idan aka ce a baka guda ka ƙara, ina za ka sa ta kai kyawu? Don Allah ina za ka sa ta kai kyawu? Babu. Don babu na kasu cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu Allah ya maka hannuwa guda biyu, idan aka baka na uku ina za ka sa shi? Baka da. Yanzu ka duba ka ga hanci, da Allah ya tashi yin hanci sai yasa aka yi mai kusuwa guda biyu, kuma da za a yin kusayen sai ya ce su kalli ƙasa. Yanzu da hanci an mai sai sama, sai ya zama na kusayen sama suke kallo. Me kake tunani? Idan aka yi ruwa da ƙura duk ina za su shigewa? Wani iko sai Allah. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittarku, ya baka idanu, ya baka ji, ya baka gani. Yanzu da za a ƙaro ma ijiya guda, ina za ka aza ta? Tsakiyar kai, baka kyawu. To Allah shi a halittarsa ya kyautata halittarsa. Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibat, sannan Allah shi ya azurta ku da daɗaɗan ababe. Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka ƙara azurta mu. Don haka anan Allah maɗaukakin sarki ya ce don haka tunda Allah ya yi wannan aikin, allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku kuskura ku sanya ma Allah kishiya, kada ku kuskura ku sanya ma Allah tamka. Menene niddu? Shine wanda ke yin abin da Allah ke yi. Kar ku yadda da wani, kar ku sa ma Allah kishiya. To yanzu ka san an kaɗa ko? Da kafiran da wayanda manzon Allah sallallahu alaihi ya rayu da su, wallahi sun fi ma wasu na yanzu tauhidi. Da kafirai idan ka tambaye su wa ya halicci sama, wa za su ce? Wa ya halicci ƙasa, wa za su ce? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulanna mi Allah. Za su ce Allah ne. Sannan sun yadda da cewa Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake azurtawa, shi yake bada lafiya, shi yake jarabtawa, shi yake kuranye damuwa. Duk sun yadda da wannan. To yanzu za ka samu musulmi wanda ke kiran kanshi musulmi, Amma idan buƙata ta taso mai, maimakon ya roƙi Allah sai ya je ya nemi biyan buƙatan nan ga wani Allah. Allah ka tsare mu. Don haka wancan tauhidin shi yasa malamai suka yi bayani, wannan tauhidi na kaɗai ta Allah da bauta shine mafi falala, shine mafi daraja a cikin nau'uka na tauhidi. Domin idan ka yarda da Allah ke rayawa, shi yake kashewa, shi yake azirtawa, shi ya halitta, wannan kaɗai ba zai shigar da kai musulmi ba, zai tabbatar da kai a cikin musulunci ba. Idan duk ka yarda da Allah ya halicci sama, shi yake azirtawa, shi yake bada haihuwa, shi yake azirtawa, yake talautawa, shi yake bada mulki, wannan kaɗai ba zai sa ka zama musulmi cikakke ba. Domin kafirai suna da wannan. Ya za a yi ka zama musulmi cikakke shine ba a bauta ma kowa sai wa? Sai Allah. Kaɗai ta Allah da bauta a cikin ibada. Wallahi yanzu dudda da wannan khalisin tauhidi ya gagari al'ummanmu. Khalisin tauhidin nan wallahi ya gagari al'umma. Ba a bauta ma kowa sai Allah. Wannan ita ce ka'idar. Duk wanda ka bauta ma ba Allah ba, ka sanya shi a matsayin kishiya ga Allah. Don haka Allah bai da buƙata ga ibadarka. Allah ka kare mu ga dukkan nau'uka na shirka. Don haka ya ku ƴan uwa masu albarka, haƙƙin Allah a kanmu shine mu kaɗaita shi da bauta. Shi yasa hadisin Mu'adh ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin. Faqala ya Mu'adh atadari ma haqqullahi ala al-ibad? Mu'adh ya ce na kasance manzon Allah sallallahu ya ɗauko ni bisa jaki, ya goyo ni. Ina bayan manzon Allah sallallahu bisa jaki. Sai manzon Allah ya tambaye ni, ya ce ya kai Mu'adh, ko ka san haƙƙin bayi, haƙƙin Allah akan bayinsa? Mu'adh ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. Sai manzon Allah ya ce mai haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa shi kaɗai, kada su yi tarayya da shi a cikin ibada. Wannan shine haƙƙin Allah a kanmu. Duk abin da ake kira ibada ba za ta zama karɓaɓɓiya ba sai idan don Allah ka yi. Duk abin da za ka yi na ibada wallahi ba zai karɓu ba sai da tauhidi. Idan babu tauhidi to gaba ɗaya mutum bai da amfani. Idan babu tauhidi sallah ba za ta amfane ka ba. Idan babu tauhidi sada zumuncinka ba zai amfane ka ba. Idan babu tauhidi sadakarka ba za ta amfane ka ba. Idan babu tauhidi sada zumuncinka ba zai amfane ka ba. Idan babu tauhidi kyautarka ba za ta amfane ka ba. Idan babu tauhidi rayuwarka ma wallahi ba za ta amfane ka ba. Allah ka kare mu ga shirka. Don haka shi yasa wajibi na gare mu yadda muke ƙoƙari wurin shiga mai kyawu. Kullum mutum na dubawa wace fulla ya kamata in sa in yi acan acan. Yadda muke ƙoƙari wurin gyara surar jikinmu, muke hitowa da kyawu, mu yi kaza, a shafa kaza, a yi mi a yi mi. Wai muna duba zukatanmu haka nan. Ya kamata mu rinka ƙoƙari muna wanke zukatanmu daga dattin shirka. Domin shirkan nan wallahi musiba ce. Ita ce da kayi kun ɓata da Allah. Kuma babu zalunci mafi ƙoli kamar haɗa kamar shirka da Allah. Ɗaukar haƙƙin Allah ka ba wani Allah. Shi yasa wa iz qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah, kada ka kuskura kai shirka da Allah. Saboda mi? Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka ita ce babban zalunci. Babu wani zalunci a duniya wallahi kamar wanda ya kai ga shirka. Allah ka kare al'ummanmu. Amma yanzu shirka wallahi ana yi, wallahi akwai masu yi, Allah ka shirya su. Wallahi ana yi. Mutum ya zo yana da buƙata, maimakon ya je ya gaya ma Allah, sai ya je yana neman biyan buƙata ga wasu Allah. Yanzu ta kai a cikin al'umma akwai wanda bai wanki rana kaza, ba a sa mai tufafi cikin ruwa rana kaza, sai ya zo ya haɗa ma mai wanki. Alamun mi ne? Allah ka gafarta mana. Wani zai zo ya ce mai wanki, kakka kuskura ka sa min tufafi na a ranar kaza. Saboda mi? Saboda wannan rana rana ce da yake neman sa'a ga aljanu.
Allah ka shirya mu. Don haka shirka musiba ce. Allah ka shiryar da masu yi, wayanda ba su faɗa ba Allah shi kare su. Don haka ya ku ƴan uwa, shirkan nan fa wallahi da an mutu ana yi babu shiga aljanna. Mutum ya mutu yana sabon Allah, yana aikata duk kaba'irar zunub, duk kaba'irar zunub yana aikata su. Shi na kaza, shi na kaza, shi na kaza, shi na kaza, duk shi na aikatawa. Ya mutu yana aikatawa, duk duniya ba wanda ya sai ce yana wuta. Wannan tsakani ne da wa? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da zaran mutum ya mutu yana shirka, to wannan ka faɗi da babban murya cewa ɗan wuta ne. Saboda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi. Idan dai har ka mutu kana bautar wani Allah, ko kana neman sa'a ga aljanu, ko kana neman biyan buƙata ga wani Allah, ka mutu a haka, wallahi babu ka babu shiga aljanna. Ka duba ka ga yadda aka bai da mutane bayan wasu. Yanzu cikin al'umma akwai waɗanda za su je inda malaman banza, malaman tsibbu, wani a hana mai sallar la'asar, wani a hana mai sallar subahin, wani a ce idan zai yi sallah sai ya yi sallah da janaba. Wannan duk saboda kawai a samu duniya. Kuma shirkan nan fa da zaran ka mutu kana yi, kun riga kun bata da Allah, babu ka babu shiga aljanna. Allah baya gafartawa idan an mutu ana shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana gafarta abin da bai kai shirka ba, amma ba ga kowa ba, ga wanda shi Allah ya ga dama. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya haramta mai shiga aljanna, babu shi babu aljanna. Kuma wa ma'awahun nar, makomarsa ita ce wutar jahannama. Wa ma lizzalimin min ansar, mushrikai ba su da mataimaki a gaban Allah. Allah ka kare mu daga shirka. Don haka ya ku ƴan uwa masu albarka, da ni da ku da duk masu saurare da waɗanda za su saurara, wallahi mu yi hattara da shirka. Wallahi ka zama mai tauhidi ya fi duk a baka duniyar ga. Ka zauna akan matakinka na tauhidi, kana kaɗaita Allah da bauta, wallahi ya ka mallaki duniyar ka akan shirka. Domin muhimmancin tauhidi wallahi shi zai sa ka shiga aljanna. Shi ne miftahu babi jannatil firdausi lidhaka qaddamuhu inda darasi. Shi ne makullin shiga ina? Wallahi aljanna. Ba wanda zai shiga aljanna wallahi sai da tauhidi. Shi yasa da zaran ɗan adam ya rasu, in dai akwai tauhidi to ana kyautata mai shiga aljanna. Duk sabon da yayi, wannan tsakani ne da mahaliccinsa. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi, adalci Allah ya mai. Amma dai babban matsala shine ka mutu ba akan tauhidi ba. Allah ka kare mu. Don haka tauhidi shine farkon abin da Allah maɗaukakin sarki ya fara yi muna umarni cewa kan mu haɗa Allah da kowa da shi a cikin ibada. Duk ibadar da za ka yi, ka ƙoƙarta ka yi don wa? Wallahi ka yi don Allah. Wannan shi zai sa ka samu lada a wurin Allah. Wallahi duk abin da ka yi ibada ba don shi ba, ba don Allah ba, abin nan da ka yi shi ba dole ne ka same shi ba. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'a, kuma liman nuridu, summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Don haka wanda Allah ya ce wanda duk aikinsa ya kasance yana yin shi ne don ƴar kusa-kusa, man kana yuridu al'ajila, wanda yana aiki ne don mi, yana nufin ƴar kusa-kusa, ita ce duniya, yayi ibada don kaza ko don neman kaza ko don kaza, ba don neman yardar Allah ba. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha, za mu gaggauto mai abin da muka ga dama, kuma ba ga kowa ba, ga wanda muka ga dama, in ji Allah. Liman nuridu, ga wanda muka ga dama za mu ba. Amma ƙarshe me zai faru da shi? Summa ja'alna lahu jahannama, sannan mu sanya shi wutar jahannama, yaslaha, zai ƙonu, zai babbaku a ciki, mazmuman, yana abin zargi, madhuran, kuma yana walakantacce, kaskantacce. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku ƴan uwa, tauhidi shine abun da Allah ya kawo mu a nan duniya. Idan babu tauhidi, wallahi rayuwa ta lalace.
Don haka duk abin da za ka yi, ka tabbatar da babu shirka cikin ibadarka. Ka tabbatar da duk abin da kake yi, kana yi ne gwargwadon abin da ya bayyana gare ka, kana yi ne don neman yardar Allah. Domin wallahi duk abin da ka aikata in dai babu tauhidi, wallahi aikin banza ne. Saboda a kaɗaita Allah da bauta fa duk annabawan ga suka sha wahala. Saboda kaɗaita Allah da mi? Da bauta. Duk annabawan da Allah ya aiko dukansu wallahi akan wannan aƙida suke, a kaɗaita Allah da bauta, ba a bauta ma kowa sai Allah. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Don haka kowace al'umma duk annabin da aka aika musu saƙon guda ne, shine a kaɗaita Allah da bauta. Don haka shi yasa kafirai suka yi mamaki da manzon Allah ya zo ya ce a kaɗaita Allah da bauta, suka ce aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu za a mai da allolin ga a ce wai allolin ga Allah guda za mu Allah guda. Kai lalle ka zo da al'amari mai ban mamaki. To yanzu ka duba ka ga yadda al'ummar mu take ciki. Yanayi ya zo, maimakon mu koma tauhidin mu ya gyaru, sai ya zama na tauhidin ma ƙara lalacewa yake. Kowa da ya buɗe baki mafi yawa maimakon ya faɗi alkhairi sai ka ji ya kwaɓo ta, ko ka ji ya yi zagi ko ya yi saɓo, wani ma ya yi maganar da ma kila tana iya fitar da shi a cikin musulunci bai sani ba. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Allah ka kare mu. Don haka rashin tauhidi, idan babu tauhidi, wanda bai yi tauhidi ba, domin shine babban adalci, kaɗaita Allah da me? Da bauta. Wanda bai kaɗaita Allah da bauta ba zai iya kiyaye, zai iya wa mutane adalci? Allah ka azzata mu da shugabanni masu tauhidi, wayanda ke kaɗaita Allah da bauta, wayanda za su zama alkhairi gare mu. Duk wayanda suka fi zama alkhairi Allah ka zaɓan mana su, su zama su ne shugabanninmu. Amma tauhidin nan idan aka rasa shi, wallahi za ka ga al'umma ta lalace. Da zaran tauhidi ya yi rauni cikin al'umma, to za ka ga ko ina ya lalace. Ka duba ka ga yanzu matsalar da muke fama ta cashless policy, babu kuɗi hannun mutane. Yanzu ya samu an buɗe ƙofa ta cin riba. Ƙofa yanzu ta buɗe, kowa riba yake ci. Mafi yawan masu harka da kuɗi, mutum zai zo ya yi tsaye gashi da 10,000 yana son a cire mai, a ce sai in yana ba da ₦1000. Ko kuma a je ƙauye ana canjin kuɗi, mutum ya kawo ₦1000 tsohuwa a bashi 800 sabbi. Saboda raunin tauhidi, raunin imani. Kuma duk a tara dukiyar a ƙare, ina za a koma ma? Wurin Allah za a je. Allah ka ƙarfafa mana tauhidinmu. Allah duk yadda hali ya kasance ka bar mu da tauhidinmu. Shi yasa manzon Allah ke wata addu'a mai matuƙar muhimmanci, yake cewa Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah kakka sanya musibar mu a cikin addini. Duk musibar da ta same ka wallahi mai sauƙi ce, amma da ta taɓa tauhidin ka an samu matsala. Idan jarabawa ta zo, ga wa ya kamata mu koma? Allah ya gaya muna cewa za ya jarabce mu. Don haka kan mu bari jarabawa ta zo ta raba mu da tauhidinmu. Mu yadda da Allah shi yake kawowa kuma shi ke kuranyewa. Ya gaya muna wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya muna ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu darra sabara fa kana khairan la wa in asabathu sarra shakara fa kana khairan la wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ban mamaki, kai akwai ban mamaki cikin sha'anin mai imani, cikin al'amarin mai imani. Manzon Allah ya ce shi al'amarin mai imani akwai ban sha'awa a ciki, kuma babu mai wannan sifa sai mai imani. Allah ka sanya mu a ciki. In asabathu sarra, idan al'amari na farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode ma Allah. Ya samu ofa sai ya kira ayi walima.
Ya samu nasara ta yin aure lokacin da aure ya ƙara tsada. Matasa da an yi magana akwati mai taya sai kaga wani ya ja baya. Ko ya sa kasuwancinsa shakara sai ya gode ma Allah. Wa in asabathu darra, idan wata cuta ta same shi, rashin lafiya ko gobara ko wata jarabawa daga cikin jarabawan da suke samun bayan Allah, to ba ƙara zai yi ba, ba kuwa zai yi ba, ba kai ƙara Allah zai yi ba, sabara sai ya yi haƙuri. Manzon Allah ya ce babu mai wannan sifa sai mai imani. Don Allah ka kwatanta yanzu ɗumumuwan da mu muke yi a wanga zamanin, a wannan yanayin da muke ciki, da wannan hadisin. Allah ka gafarta mana. Don haka shi yasa Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai na jarabce ku bi shay'in, da ɗan wani abu ɗan kaɗan, ƙalilan min alkhawfi, na tsoro. Duk wanga tashin hankalin ɗan kaɗan na Allah ya jarabce mu da shi. Kuma wallahi ƙirƙirarren abu ne, da gangan aka yi, wallahi da gangan aka yi. Allah ka yi muna maganin waɗanda ba su son mu, ba su son addinin mu.
Amin.
Min alkhawfi wal ju'i, da yunwa. Yanzu ana cikin yunwa ko cashless policy, Allah ka ba mu cash. Wal ju'i, yunwa, Allah ya ce zai jarabce mu da ita. Don yanzu duk abin da muka ci ba wanda muka suna ba, abin da ya samu na ko ƙarya ni faɗi. Allah ka raba mu da yunwa. Wal ju'i wa naqsin min al amwali, da tawaya ta dukiya. Yanzu ga dukiyoyin nan sun yi karamci, babu su ga hannu, ko akwai su babu albarka, da ka fasa sun ƙare. Allah ka ƙara muna albarka, ka rufa muna asiri. Wal anfusi, haka nan da rayuka, rasuwar, rabuwa da masoya, mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, ɗanka, matarka, abokinka ya rasu. Wasamarat, haka nan kuma da 'ya'yan albarkatun gona sun yi karamci yanzu. Yanzu babu kaka aiko. Allah ka kawo mana kaka. Allah ya ce to wa bashiris sabirin, kai haƙuri, kai bushara ga masu me? Ai kai bushara ga irin ladar da za a ba masu me? Don Allah ɗaya ya san ladar masu haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum. Abun sani kawai su masu haƙuri dan Allah ana cika musu ladar su ne ba tare da allisawa ba. Allah zai iya cewa mai haƙuri a ɗauko lada biliyan 10 a tafka mai cikin account ne na lada. Amma ka zo kana ta zage-zage, zagin ka bai canza komai. Shi yasa yana da kyau al'ummar mu musaba da wani abu. Mu muna da rauni ƙwarai da gaske. Musaba da waƙi'i. Idan abu ya samu waƙi'i na ya riga ya afku, da ni da kai da mu da su duk ba mu iya canzawa. To ya kamata ya zama ɗabi'an mu. Ba surutu, in ka yi surutu dai ba zai canza ba. Waƙi'i na ya riga ya afku, ba ka iya canza shi da surutu. In ka ji haushi, haushinka ba zai sa ya gyaru ba. In ka yi zage-zage, zaginka ba zai sa ya gyaru ba. Me ya magani? Ka roƙi Allah ya kawo ma sauƙi, kuma ka bi waƙin a yi ta tahiya, har Allah shi kawo mafita. Ai akwai musibin da an wuce su yanzu, ko ba ai ba? Ai lokacin da taro cikin wa'azi, a yi wa'azi a tara mutane ya gagara. Amma yanzu fa an wuce wannan. Don haka mu saba da waƙi, mu yi haƙuri, za ta wuce. Allah ka kawo muna ɗauki. Kuma ya Allah muna roƙo ka tabbatar da mu akan tauhidi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku kuskura ku sanya ma Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Domin sa ma Allah kishiya wallahi musiba ce. Kuma da zaran shirka ta shigo al'umma, to duk sauran sabo da duk abin da ka sani zai bayyana a cikin al'umma. Allah ka kare mu daga shirka. Allah ka sa ibadan mu mai don neman yardarka. Allah ka zaba mana shugabanni masu tauhidi. Allah ka zaba mana shugabanni masu tauhidi. Allah ka zaba mana shugabanni masu tauhidi. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi na gaskiya. Allah ka shiryar da al'umman mu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka kare mutuncin mu, ka kare mu da mugu, ka nisanta mu daga mugu. Allah ka sa katanga ƙarfe tsakanin mu da mugu. Duk inda mugu yake Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah ka sa mu cika da imani. Iyayenmu da Allah, Allah ka ƙara musu albarka. Ƴan kwamitin wannan masallaci Allah ya ƙara musu albarka. Mahaifinmu Allah ya ƙara mishi albarka. Dr. Kadi Sambo Allah ya ƙara mu rayuwar shi albarka. Limamin wannan masallaci, shugaban kwamitin.
Da'awa da sauran 'yan uwana matasa da annan, Allah ka ƙara mu rayukan mu albarka. Allah muna roƙonka ka samu cika da imani. Allah ka yaye muna damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai. Allah ka azurta mu akan tabbatuwa bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka samu cika da imani. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Inda na kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rasulullah wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa Mallam Filauri Garba, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mu kuma da Allah ya kaddare muka saurara, Allah ka azurta mu da aiki da abin da ke ciki. Allah ka tabbatar da tauhidi ga kare mu, ga zukatan mu, kuma ka ba mu iko aiki da shiya. Ka nisantar da muwa ga shirka ta kowane da ɓangare. Allah ka sa tauhidi da magatan mu da mu da lahiran mu. Alhamdulillah, Mallam Filauri ya yi magana akan gaba mai tsada mai faɗi. Tauhidi abu na wanda kamar ruwa ne ga shuka. Yadda shuka ba ta gajiya da ruwa, haka malamai suka ce tauhidi ba a gajiya da shi ga 'ya'yan musulmi. Domin da zarar an cire tauhidi to babu musuluncin. Kuma duk wani ilimin da za ka je ka karanta na addinin Allah, idan ka gane shi a wami ba ka gane tauhidi ba, ka yi aikin banza, don ba ka hita daga cikin kafirci. Abin da kai katangarka tsakaninka da kafirci shine tauhidi. Wani mai littafi da ya yi kankani hakan, bai wuce feji 50 ba ko zuwa 60, sunan littafi Irkab Ma'ana. Daga ciki da yana magana akan tauhidi, sai kawo cewa akwai malami da yake yawan wa'azin da zashi sai ya magana akan tauhidi. Da inda zai wa'azi sai ya magana akan tauhidi. Sai inda zai ya shiga darasin da zai karantarwa, ko da darasin bai da alaƙa da tauhidi, sai ya magana akan tauhidi. Ɗalibai suka ga kamar ya cika magana akan mi, akan tauhidi. Don haka sai suka ce, "Malam, ka cika magana yawan akan tauhidi. Ai yanzu dai mun gane tauhidi, wa kai shirka cikin mu? Ai magana tauhidi ya ƙare gare mun gane mi ab tauhidi, kuma san mi ashi, kuma san me shirka. Da aka ba mu ƙata ba sai an sake. In ka zo mallam, kawai ka ci gaba da karatunka." Sai ce to shikenan. Washe gari da malami ya zo, sai zo da ribace. Suka ce, "Malam, mun san mutum haka ke mai fara'a in kana karatu kana karantarwa, amma ka shiga mai ribace, lafiya?" Sai ce, "Lafiya lau." Ce amma wata da abin da mai haɗu shiya, sai an bace nau'in shirka da ya gani, ya ce shi ya haɗu da shi bisa hanya, ya ga an yi taro, ko da ya je iska an ce wani na ya shirka kaza kaza. Sai suka ce, "To malam, Allah ya shirya da mu, Allah ci gaba da karatu ne wangana." Sai aka ci gaba da karatu. Washe gari da sake dawowa, sai sake dawowa da irin wancan siga ta jiya, rai ɓace. Suka ce, "Malam, jiya ga abin da ya faru, ka ce mana kuma ga abin da ya faru, kuma yau ka zo na rai ɓace, mi shi ko yau me ya faru?" Ya ce, "Ai duk magana jiya ce. Abin da ya faru jiya, ashe bai kuskuren ji ne yi. Ashe wannan da na ce muku ya yi shirka ba shirka ta baya, an kama hina ya yi zina da uwatai." Suka ce, "La ilaha illallah, mun ga ya kai ƙarshe ga lehi ga ɗaya mai albarka al." Sai ce, "To kun ce kun gane tauhidi, kun gane tauhidi har yanzu?" Domin shi wancan da ya yi zina da uwatai, ƙolin lahi haramun, ba ka da maka ce bai kahiri na, ya yi kaba'ira cikin manyan manyan kaba'irori, ba mai halatta mai ita, amma ba ka sai musulunci kuma bai hana Allah kai aljanna. Amma wannan da ya yi shirka kankanuwa da kuka gani ba komita ba, ita ce katanga ta tsakanin da rahman Allah, kuma hashi abada in dai bai gyara ba, Allah bai shirya da shi. Don haka ba ka da wani kariya da ɗan adam ka rabuwa da rahman Allah har abada kamar shirka. Hadisin wanda Hakim ya rubuto, wanda wannan da ke ba da labarin Zubab, hadisin Zubab, wanda ka cewa wani ya shiga aljanna saboda kuje, wani ya shiga wuta saboda kuje. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, me hakan ga?" Sai ce, "Ai mutane biyu na ke tahiya, suka zo akan hanya, wannan suka iske wata mutane sun tara hanya, suka ce ba mai wucewa sai ya samu da'a da yawa gunkin su. Da aka zo ga na farko, ce shi kan bai ba da komai ga wani Allah. Suka ce ko da kuje naka bayar, ce komai ban ba su ga wani Allah. Dalilin rashin ba da kuje da suka saki sare mai wuya shiga aljanna. Na biyu na zuwa ce, to kai ko me za ka yi? Ya ce ban da abin zan bashi. Ce samu ko kuje ka bashi.
Ya ɗauki kuje kaɗa ka kuje a hankalinka, kana da buƙata a matsayinka mutum inda ka yi ai kuje ba wani abu na baka kaɗa shi ka wuce in za kana. Annabi ya ce to su ya ba da kuje amma fa da kalan nara wa khallu sabilahu, sun buɗa mai hanya kan ya wuce, amma gardi ya buƙata biya. Dukkan abin da ka samu duniya in dai ka shiga wata aka ka samu, kuma duk wahalar da zaka cimma duniya da yau daga mutuwa yau da mutuwa har shekara 100 in dai wuta za ana duka goma mutu duk babu rana babu hani. Da bari har baɗi shekara 100 ma ka rayu ka shiga wuta, gwamma ka mutu inda aljanna kana. Don haka babu hasara ga ɗan adam. Sannan hadisul qudusi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ma ya misalta mana irin wannan, ya ce da dukkan ɗan adam zai zo min bi qarabil ardi khadaya, da yawan ƙwarar ƙasa na duniya na zunubai, amma sun malaki ta la tushriku bi shay'an. Sannan ko da ka zo mini babu shirka ko guda, duk zunubai na ɗan adam, ɗan adam ka aikata tsakanin da Allah. Annabi ya ce Allah shi kuwa ce mi la ataituka bi qarabiha maghfira, zan zo ma adadin ƙwarar ƙasar nan da gafara. Idan an kawo ma zunubi 1000 an ba ka gafara 1000 an ƙare. Hakan hadisin bidaqa shina ƙara bayyana mana mi'at tauhidi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce za a zo da wani mutum ranar kiyama, ya abin da a gabanai zunubi dila 99, kuma kowace iyaka idonka dila 99, kowace iyaka idonka zunubi ɗaya na, amma lada duk ta ƙare wurin biyan bashin mutane, amma lada abin da ya rage mai kawai kalmar shahada ita dai annan. Sai a ce Allah ya taimaki bawa, to me ya rage maka? Ya ce to Allah yanzu me ya rage ko? Ce kana da wani aiki guda da ya rage naka, a ɗauko ta auna. Sai ga an zo da wata akati bitaka katin waga ID card da ka sani, a zo da ita a ce ita za a aunawa da wannan sajalat dilolin ga 99 iyaka ido ko wuce, za a ɗora ta da ita wannan biɗaƙa wadda da hannu za ka jimƙe ta. Ya ce ya rabbi ina ha gama hannun wannan da wannan? Ya ce abu auna dai a gani. Auna ta da za a yi sai Allah ya sa wannan kalmar shahada tauhidin ga ta rinjaye dukkan waɗanga tarin sunubai na nashi, Allah ya kai aljanna. Kaga ba ƙaramar fa'ida ta ba. Sannan shi tauhidi dan shi an ka aika manzanni, dan shi aka sauka da littafai, dan shi an ka yi jihadi, dan shi aka shawar da shari'o'i, da shi ne bambancin musulmi da kahiri. Tauhidi shi ne addinin, da an rasa shi an rasa addini. A taƙaice dan uwa Mallam Filauri Allah ya saka mai alkhairi, abinda ya karanta da mu ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da shiya, kuma wannan gaba ta tauhidi Allah ya ba mu ikon kula da ita. Kana cikin abin da mutane ka ɗauka kamar al'amari na kankanuwa. Yau in wani dan sihiri yana daba wurin ga shawa ma haka ba mutane, amma da an ce ga wani canza na haka ko kuma ga wani ɗan luwaɗi na tsalguwa da zai samu gum ba ta ɗaya da wannan buka har sha haka ba wasu da Allah kuna mu ga abin da ya kai kai hadi Allah kana sha tai shina ka harci kuma yana baka shawa. Allah ya sa mu gane. Kamar da mai gabatar da karatu ya gabatar, muna addu'a ta alkhairi ga ɗan kwamitin wannan masallaci, tun daga shugaban kwamiti da kuma mataimaka ne da liman da wanda masallaci ke gida ne da sauran dukkan bayan Allah da suka ba mu gudunmuwa da haɗuwa da tsayawa da sauraron mu da ba da lokacinsu. Allah ya saka musu mafificin alkhairi, Allah ya sa aljanna da su a makomarsu, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ka shirya musu zuriyarsu da tamu, Allah ya sa a gama lahiya, Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa wannan duniya ta zama muna markab abin hawa don mu shiga gidan aljanna. Allah kada ta zama mu ragumar za ta kaɗa mu gidan jahannama. Allah shi kare mu, Allah ya biya dukkan bukatu, Allah ya yi magabata iyaye da Allah ya musu da rahama. Mu kuma da muka wannan aiki Allah ya karfa da goyi mu ya ba mu ƙarfin yawo ko wuce. Sannan kuma muna ƙara kira duk wanda adda dama idan za mu haɗu gaba ibarar lamba ta yi don a turi mishi. Mun sha kuwa amma har yau ƙarancin masu ba da masu yi kaɗan, saboda ko aikin Allah ya sauwaƙa muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.